KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Talabijin. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
Jama'a masu kallon gidan talabijin na Ƙauran Gwandu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman wanda muke ɗauko muku musamman wannan ranar da aka keɓe aka ba da hutu domin bukukuwan zagayowar ranar da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yau ga mu gidan Sheikh Muhammad Mai Nasara Gama Gira, inda za mu ji nashi ra'ayi game da wannan watan da muka, wato na Maulidi, da kuma fatar da yake yi a cikin bukukuwan da za su gudana a cikin wannan watan. Akaramakallahu, assalamu alaikum.
Alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Gashi watan Maulidi ya gewayo, wani irin fata alheri gare ka da kuma murna ganin zagayowar wannan lokaci?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, alhamdulillahi, tambaya ta da ka yi, wane irin ainihin murna da farin ciki nake nuna ga wannan ranar. Wannan rana, rana ce ta nuna farin ciki ga dukkan wanda an mumini da kuma dukkan wanda an masoyi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, saboda rana ce wadda a cikin wannan wata ne, kuma a cikin daidai da daren wannan ranar ta jiya, wato ranar 11, wato daren 12 kenan, daren 11, wayewar garin ranar 12 kenan, aka samu hasken duniya da lahira, shine Annabi Muhammadu. Saboda haka mu gare mu muminai, wajibinmu na mu gode ma Allah, saboda Annabi Muhammadu samu ne shine babban rahama ga jama'a, shine babban rahama ga duk halittar Allah, kamar da Allah ya ce a cikin Alƙur'ani, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina." To wannan ayar da Allah ya saukas cewa ba aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama ba face shi na rahama ga talikai. To abin da aka ce ma talikai, ga masu fasarar tafsirai sun ce al'alamu kullu ma siwal bari. Abin da aka ce ma alamu, duk abin da ba Allah ba ya shige. Kaga ashe duk abin da ba Allah ba, samun Annabi Muhammadu rahama ne gare shi. Ashe kaga ko ya wajaba gare mu, duk abin da yake samun sa yana rahama gare ka. To in kana da hankali, ya kamata a ce lokacin da ranar nan ta haihuwa ce ta zagayo, ka nuna farin ciki da murna da soyayya da tunawa da don zagayowar wannan lokacin, don tunawa da shi, irin alherukan da ya shuka, musamman Annabi Muhammadu, wanda ke duk cikin halitta ta Allah, duk mutane da aljannu, ba a taɓa samun wani daga cikin bayin Allah wanda ya kira a cikin duniya ya ci nasara ga al'amura ne tsakanin musulmai da kafirai ba wanda ya kai kamar Annabi Muhammadu. Sannan musamman mu muna cikin al'umma Annabi Muhammadu, waɗanda saboda girman Annabi Muhammadu Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu daraja, har ya ce muna, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Wannan abin da Allah ya yi muna ya ishe mu mu gode ma Allah akan samu Annabi Muhammadu. Sannan mu al'umma Annabi Muhammadu mun san irin rahamomin da Allah ya muna. Kamin zuwa Annabi Muhammadu an aiko annabawa manzanni da yawa, amma ba su samu malka da kuma rahama irin da muka samu ba. Daga cikin abubuwan da muka samu waɗanda ba samu ba can dori kamin Annabi Muhammadu, idan bayi suka saba ma Allah, sabo na ainihin ta gehen ibada, kamar irin mutum ya zan ya aikata wani abin da sabon Allah, kamar irin ƙarya, ko ya irin abin da ya shafi zina, ko giba, ko annamimanci, tun da sahe kowa hito Zai ga an rubuta ga bakin garka ta wani dan wani ya saba ma Allah daren jiya. Amma mu annabi Allah ya ruwa mana asiri. Sannan idan ka yi sabon Allah, wato idan Allah ya kadarci kuma najasa ta taɓe jikinka a lokacin da ba lokacin Annabi Muhammadu ba, abinda a karkare ta, abinda a shahi wannan lahin a karkare wannan najasar, karkara aka yi ga jikin mutum sai an karkare ta, an karkate, ba a sa ruwa a wanki. Kaga wannan babbar rahama ce gare mu, mun samu wata ni'ima wadda wasu ba su samu ba. Sannan ga mu Allah ya ɗauko mu kuma ya kawo mu nan ƙarshe don ruwa mura asiri mu al'umma, saboda al'umma Annabi Muhammadu. Mutanen da suka shuɗe can gaba duk mun ji abin da sun kai, duk abin da suka yi mun jiya. Amma mu al'umma Annabi Allah ya rufe muna asiri ba kowa da aka bai jiya ba. Kaga iyakar dai ruhin asiri kenan. Ashe ya kamata mu gode ma Allah. Saboda haka godiya Allah ga ni'imomin da ya muna Annabi Muhammadu. Abin da ya kamata ba wai wanga ainihin rana ba dai ko wannan wata ɗai, idan ana lissafin ni'imomi da Allah ya yi muna akan Annabi Muhammadu, ya kamata a ce kullum sahiya mu nuna farin ciki ga samun Annabi Muhammadu. Kullum sahiya mu hito mu bayyanar da soyayyen mu akan Annabi Muhammadu. Da mun da ana faɗi ɗai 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 a jiya.
Akaramakallahu, da yawa waɗansu ba su fahimci menene maulidi ba, suna ta soke-soke, bidi'a ne, bai da kyau, wane ne da sauransu. Me za ka ce game da wannan?
Wannan babu mamaki. Wannan mamaki shi suka ga abin alheri, duk abin da ya taho idan ba a so kai ba to kakkabe shi. Misali yanzu bari in baka misali. A misali yanzu a ɗauko ma yashi na gebe, ka sa mai mota ya ɗauko yashi shi kawo ma kakka azube yashin nan. Kaga wa da yare, in kaga da yare za su yi masa kaka, za su yi masa, za su gewa su wata. To idan ka ga an kawo maka yashi ya kwana ya yi ba yare ba su shi ba, ko kai bai kamata ka yi aiki da shi ba. To haka na aiki abin alheri yake. Shi maulidi don an soke shi babu komi. Allah ya sa akwai wasu jahilai na, akwai wasu su kuma maƙiya annabi na da ɗai sun ga ƙiyayyar annabi tun kakannin kakannin su. Kaga waɗanga guda biyu su an san matsayinsu. Akwai wasu suko kwata-kwata ma su ba musulmi na ba ne, ba su masu ambata an musu Annabi Muhammadu akan jahil, akan ikirarin su na wani matsayi nasu na cikin addinin su. To kaga duk da mutane suka kasu haka kashi haka baka mamaki. To sannan shi maulidin Annabi sallama, kamar yadda kaga matsayi ne suna cewa bid'a ne, matsayi ne na zama bid'a kamar matsayin zama wato salatu tahajjud ne ga bid'a. Salatu tahajjudi Annabi bai ce ka yi ba, kuma shi bai yi ba. Annabi bai yi ba, bai ce ka yi ba tare da jam'i. Annabi ya yi shi ɗai, kuma shi ɗai Allah wata haddad bihi nafilata Allah ce ya yi shi ɗai. Sannan bai ce ka tara jam'i kai ba, shi ma bai tara jam'i yayi ba, amma ga ta nan ana yi. Amma an san bid'a ce, amma wace irin bid'a? Bid'a mai kyau. To haka nan maulidi, amma cewa Annabi bai yi ba bid'a ne, wannan kuskure na. Annabi bai yi maulidi irin namu ba. Abinda malamai suka wasar a maulidi shine son Annabi Muhammadu da nuna farin ciki ga samun Annabi Muhammadu. Shi malaman da siyar suka fassara a maulidi. To in shi wannan a maulidi, to Annabi shi ya fara yi, ko kuma in ce Allah shi ya fara yi. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi, don me da kaka yin azumin ranar Litinin? Annabi ya ce saboda ranar aka haife ni. Maganar murna bata kare ba, ka gani. Sannan Annabi sallallahu alaihi ya je wani yaƙi ko na Yamama ne, ya dawo da wannan yaƙin. Wata tsohuwa ta zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce mai, ya Rasulullahi, ka bani dama in yi rawa in nuna farin ciki na. Manzo Allah ce, saboda mi? Ta ce, ka bani dama in rawa. Ta ce, saboda wagga rana mai alfarma, ran Litinin, yau aka haihe ka, yau aka saukan ma da kadahi, yau ka hijira daga Makka ka komo Madina, yau ka hita yaƙin ga kuma ka dawo cikin nasara da farin ciki. Manzo Allah ya ce mata yi rawa. Don mi ta ce za ta yi? Don nuna farin cikin samun Annabi.
Ashe kaga Annabi ya nuna farin cikin samu ne, ya yi, ya kuma ba da dama a yi. Abinda Annabi bai yi ba irin wanga maulidi da muka yanzu, wanga maulidi da muka yanzu na tara jama'a, wanga yau shekara ta dubu, shekara ta, la ilaha illa, shekara ta 844 ana yi ne. Shekara ta 844 ana yi ne. Shekara 844. An lura, domin hijira na 600, shekara 644. Shekara ga hijiran Manzon Allah tana 600 aka fara yin wannan maulidi. Wanda ya fara shi wato wani sarki ne, wato Amirul Muzaffar a ƙasar Erbil, a ƙasar Iraki ne a yanzu. Shi ya fara yin irin tara jama'a shi maulidi. Kuma lokacin da ya tara jama'a a fara yin maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi an sanya sarki na, malami na, ko mutumin kirki na, ko mai gaskiya ne. Shi ya fara irin wanga taro namu. Kuma tun da ya fara shi ba a bari ba tun wannan lokacin. Duk mutane na waɗanda an masoya Annabi na duk duniya sai da suka ɗauka. Kuma daga sannan ana yin maulidin na har yanzu, har yanzu. Wannan shina na rubuce cikin littafin Ibn Kasir. Saboda haka wannan ba wani abu ne. Sannan shi cewa a ce bidi'a ne, inda ana bidi'a da ko guda ba a yi. Duk abin da kaga ana yi yanzu mahi yawa duk bidi'a ne. Annabi ya yi magana ga irin wannan da muke magana yanzu? Ai bai yi ba. Annabi ya hau mota? Bai hau ba. Annabi ya hau jirgin sama? Bai hau ba. Annabi ya fasfot don zuwa aikin haji? Bai yi ba. Annabi ya yi wannan? Kaga duk irin waɗannan abubuwa, Annabi ya yi bikin gasar karatu wanda ake yi ana ba da kyauta, ya yi duk ba saboda duk abubuwan da ka taimakawa ga harkar addini, to abin nan addini ne ga ka'idar arabiya, ga ka'idar usuliya. Abin da ka jawo soyayya zuwa ga Annabi da kuma girmama Annabi da koyi da Annabi, wannan a yi shi. Mun yadda ya faru bid'a ne, amma bid'a wace? Bid'a mai kyau, ko ta zama mustahabbiya, ko ta zama makruhiya, ko ta zama haramtatta. Abin da aka yi in shi da kyau sai a ɗauke shi, kuma yana da kyau, kuma addini bai tsayawa sai da shi, a ɗauke ta matsayin bid'a wajiba. An lura, kamar irin kar rubuta Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallama zamaninsa ba a rubuta Alƙur'ani ga allo ba, ga littafi aka yi mai littafi guda, ba a rubuta shi haka ba. Sannan zamanin Manzo Allah ba a yi mai wasilla ba, zamanin Manzo Allah ba a yi mai ɗigagga ba. Amma saboda gudun kada Alƙur'ani shi ƙare, bai kawo gare mu ba, wasu suka yi tunani, ɗaya daga cikin sahabban Manzo Allah suka yi tunani na farkon a fara haɗa Alƙur'ani ta kwana, amma ba su yi wasali ba da ɗigo. Suka yi tunani saboda ganin an halarci wani yaƙi na Yamama, an kashe mahaddaci Alƙur'ani wajen 70 da wani abu. Alhali ko babu Alƙur'ani ga rubutacce, mutanen gana suka da ce ana kashe su wurin yaƙi, kada a waye gari an kashe su babu wani Alƙur'ani. Saboda haka aka ba da shawara, ɗaya daga cikin sahabbai ya ba da shawara ga Sayyidina Abubakar Siddiq. Sayyidina Abubakar ce wallahi ba zai yi ba, duk da Annabi ya bai yi ba, ba zai yi ba. Da a ɗora mai wannan nauyin gwamma a ɗauko dutsen Uhud gashi a aza mai kai. Suka ce mai wallahi shi alheri. Ya ce to shi ba zai yi ba duk da Annabi ya. Suka ce to Allah abin ga da gwada muna, kamar sai da Sayyidina Umar ya ce abin ga da Allah ya gwada muna, kai ma Allah ya gwada muka shi. Sai bacci cikin dare ko da safiya ta waye ba a sa abin da ya faru, sai ya ce a kira su Umar. Aka yi ce abin nan da kuka gwada mini, lallai Allah ya nuna mini shi a gaskiya da kyau. Saboda haka aje a kirawa ne, a kirawa ne, a kirawa ne su marubuta zamanin Manzon Allah, su zo a tattara shi, a rubuta shi, a ɗebe shi. Sannan Qur'ani wani ga ganga mai ice shi, ga ganga mai dabino aka rubuta, wani kwalcin dabino wanda aka kamin sassaƙin nan, kwalcin nan mai kyau mai sulbi, wani gari a rubuta, wani ga fata an ka rubuta, wani ga sansamin itatuna aka rubuta. To jama'a, in an ka bar shi haka, wani ga cingaro, ina irin tukunyar ga da kama cewa bayan nan nata cingaron, to wani gari an ka rubuta, wani an tsare ga kai. To inda an yi haka da yanzu muna karanta Alƙur'ani. Mun yadda bid'a na Allah bai yi ba ko bai ce ayi ba kuma, to amma yi ne shi ami shi alhairi. Saboda haka shi maulidin Manzon Allah, Manzon Allah bai yi irin namu ba, amma Manzon Allah bai da lokacin yin irin namu.
Sahabinsa wanda khalifansa na farko, Abubakar Siddiqu, na sha gaya muna, shi ma bai lokacin yin shi, saboda shi manzo Allah kamin shi wafati ko yadda da shi ba a yi ba, har ma garin da aka yi shi an kore shi akan ƙin addinin gana shi. To ina na zai yi murna, a yi murna samun sa, wanda aka kuka da samun sa, wanda aka kuka da samun sa ana, to shi ina ya ga hili to ce a murna da samun sa. Wannan lokacin har da hijira aka kore yayi akan kiyayya da shi, akan addinin ga da ya zo da shi. Sayyidina Abubakar Siddiqu, bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ko gaba ɗaya mahi yawan wasu mutane ridda sun kai, sun ka bar addini. Ina magana kira zuwa ga shi a maulidin manzon Allah, bai da hili. An lura, bai da hili, saboda haka bai samu wannan ba. Bale Sayyidina Umar ibn Khattabi, shi ma ko da haka ta faru akan jayayya bai samu wannan hili ba. Bale Sayyidina Usman Affana, da saboda kiyayya kashe shi an kai. Bale Sayyidina Usman, Ali ibn Abi Talibi, shi ma shi ya khalifa na ƙarshe cikin khalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina na sun kaga hilin su yi maulidin manzon Allah? Kowane su cikin tashin hankali ko da ya ɗauki halifanci. Amma da suna da kwanciyar hankali irin namu, da lokaci irin namu, da samun yalwa irin tamu, wallahi da su yi maulidi he na damu. Amma ba su lokaci. Irin wanga na maulidi da aka yi yanzu, shi yau shekara ta 844 don hijira yau tana 1444. An fara shekara ta 600 ga hijiran manzon Allah, shekara 600 ga hijiran manzon Allah, kaga yau tana 1446. Kaga zan an yi kenan shekara, an samu shekara 846 ma, ba ko da huɗu ba. Haka yau shike maulidin manzon Allah. Saboda haka maulidi wanga da ake yi abu mai kyau na. Dama inda aka san abu bai da kyau, mina na aka yi wurin nan. Wurin maulidi abin da ake yi shine za a karanta tarihin Annabi Muhammadu. Wannan tarihin Annabi Muhammadu shi ko dama Allah shi ya fara sa annabi shi yi. Allah shi ya fara wa annabi. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce ma annabi: "Wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul ma nusabbitu bihi fu'adaka." Wannan kaga annabi shi ya fara cewa annabi, mukan kissanta maka kissoshin annabawan da suka shuɗe. An lura, don abin da don mu tsannatsar da zuciyarka ya Rasulullahi. Ashe kaga a faɗa maka tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam, ka san wa'ashi, zaka samu natsuwa cikin zuciyarka. An lura, shi na annabi da kai ne ya ce duk inda aka taru ana ambaton mutanen kirki, ana ambata su, to Allah na saukar da rahama ta wurin nan, rahama Allah na sauka wurin nan. To kaga ashe a yi abin da rahama Allah ka sauka, ashe bai halatta a yi shi ba. Sannan na biyu, a faɗa maka irin abubuwan da annabi ya aikata na waƙaƙi ɗina, sannan a faɗa maka halayen annabi domin kai koyi da su. Inda Allah ya ƙaddarci abubuwan da aka faɗi wurin maulidi, mutane na zuwa can, musamman shugabanni suna gani, da wallahi malam, in Allah ya so da abu zai yi kyau, za mu koma kamar zamanin manzon Allah. Saboda shi dama duk duniya abin da ya sa annabi ya ci nasara ga kira, saboda ya yi kowa halin ƙwarai, saboda ya yi kowa hankuri, saboda ya yi kowa kyauta, an lura, saboda ya yi kowa zaruntaka, saboda ya yi kowa wayewa, saboda ya yi kowa rashin tsoro. To inda Allah ya haɗa mu da waɗanga, da ai za mu zauna lahiya. Iya shugabanci, sannan ga hankuri, kowai ma abu shi babu komi inda ba an taɓa janibin Allah ba. Ai da mun Allah ya kaddarci ana zuwa wani maulidi ana ganin abubuwan da aka yi, da ai kowa zai zama dan maulidi, don kowa zai gyaru, da masu zuwa 'ya'yanmu da sauran shugabanni, kowa zai zama mutumin kirki. An karanta 'ya'ya sun tsare ɗabi'o'in annabi sun kama, abu na lalacewa. To wannan abin da ya sa muka yi maulidi kenan. Sannan cewa maulidi bid'a na, waɗannan mun daɗe da jin su, cewa inda ana amfani da ba a amfani da abin da a bid'a da komi ba a yanzu. Duk abin da ake yanzu a bid'a na. Yana aikin hajji da aka zuwa ba ce a cikin sha'airul islami ba, duk abin da aka haɗa a dawo bid'a na, don duk wanda annabi yana ba.
Akaramakallahu.
Passport irin su mina na, duk annabi ya yi su, irin su hawan jirgin sama, duk annabi ya hau su. To duk me yasa ba a yi wanda annabi ya yi? Wannan abubuwa ne da kawai na kiyayya, wanda bai so annabi. Dama shi yasa wasu malamai suka fassara Maulidi shine so annabi. Duk wanda ka ga bai son maulidi, to bai son annabi. Duk ko wanda bai son annabi, mu gare mu matsayin mu ba mu kosa cikin musulmi ba, saboda mun tabbatar da duk abin da ya na aiki, duk da babu son annabi cikin zuciya ta, dan wuta ne.
Allahu akbar. To jama'a masu kallon mu, mun so ta wuce haka, amma lokaci ya hana. A saboda haka, a karam kalawa, muna godiya ƙwarai da gaske. Insha Allah kuma wani lokaci aka samu wata tazara, za mu zo kuma a karar da mu bisa ga abin da ka karantar da mu yau. Da fatan Allah ya saka ma da alheri. Masu kallon mu, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan, sai kuma a tare mu zuwa wani shiri na gaba. A madadin Shatima Aliyu Halilu da ya jagorancin wannan shirin tare da abokan aiki, muna muku fatan alheri.